Barkanku da zuwa, yara masu sauraro, yara masu koyo, iyayenmu da tsofaffi duka. Ni ce Haske, kuma yau na zo da wani labari. Labarinmu na yau akan dabbobin daji ne. Ku saurara. A wani lokaci akwai wata ƙaramar kaza da tana nan tare a daji da dabbobin daji. Suna zaman lafiya a cikin dajin nan. Kuma kazan nan tana son rawa sosai. Idan ta fara rawa, sai ta fiffita fuka-fikinta, ta fiffita, ta fiffita, sai dabbobin daji su ji daɗi. Amma akwai waɗansu dabbobin da suna tsoratar da ita sosai. Sai su ce mata, "Ai a wata rana za ki zama abincin cinmu, za mu ci mu ji daɗi a cikinmu." Amma kazan nan ba ta nuna tana wani tsoro ba, kuma tana da wayo, wayonta ma har fiye da yadda suka zato. Sai a wani lokaci a cikin dajin, yunwa ya zo. Kowane dabba ya rasa abincin ci. A cikin rashin nan, kowane dabba sai idanunsa ya koma kan ƙaramar kazan nan. Amma a cikin dabbobin nan ba wanda ya isa ya taɓa kazan nan. Domin me? Domin sarkin daji. Eh, kun ji kuwa, akwai sarki a cikin dajin nan, wato shi ne zaki. Ba wanda ya isa ya taɓa kazan nan, domin yunwa ma yana taɓa shi, shi sarkin dajin. Sai wata rana ya tashi da safiya, sai ya ce wa kansa, "A gaskiya ina jin yunwa. Akwai yunwa a cikin dajin nan, kuma dabba ɗaya ne kawai nake tunani da zai iya ya zama min abinci a yau ɗin nan." Sai ya je ya ɓoye a jikin bishiya, sai kawai ga kaza tana zuwa tana rawanta, tana zuwa tana rawanta. Sai kawai ga zaki ya fita. Wa! Sai ya cafko ta. Ya cafko ta ɗin nan, sai ya ce, "Yauwa, yau kin shiga hannuna. Kullum ina kallon ki, kuma yanzu da ina jin yunwa sosai, na kama ki, ba zan iya na bar ki ki tafi ba, ba za na sake ki ba." Sai kaza ta ce, "Ba damuwa sarki, ni abincinka ne a yau, amma ina so abu ɗaya ne kawai daga wurinka." Sai ya ce, "Ina jinki." Sai ta ce mishi, "Ka san inda kowa yake jin daɗin rawana a cikin wannan dajin ko?" Sai ya ce, "Ƙwarai kuwa, ko ni ma ina jin daɗin rawanki sosai." Sai ta ce, "To, na gode. Ina so ne ka ɗan taimake ni, ka ɗan bar ni na yi ma dabbobin dajin nan rawa kuma so ɗaya na ƙarshe. Domin idan na zama abincinka a yau, ba za su ƙara gan mai wanda zai yi musu rawa kuma ba." Sai zakin nan ya yi tunani ya ce, "Gaskiya ne, kuma ni ma zan so na gan ki ki yi rawa so ɗaya kuma kafin ki zama abincin cikina." Sai ya sake kazan nan, inda kenan kazan nan ta yi ƙara, ta kira dabbobi. Dabbobi sun zo kusa, sai ta fara rawa, tana rawa, tana rawa, tana rawa. Kowa yana jin daɗi, duka dabbobi suna jin daɗi, suna jin daɗi. A cikin rawan nan, ashe tana rinjaye su ne, tana rinjaye su don suna jin daɗi, sai ta yi wani abu. Sai a cikin rawan nan, kowane dabba yana kaɗa kai, yana kaɗa kai, yana jin daɗin rawan nan. Sai ta buɗe fikafikinta, sai ta fara fiffita shi, ta fara fiffita, ta fara fiffita, sai ga ta nan a sama. Suna ga kaman wani rawan ne da tana tafiyan sama. Kowa ya buɗe baki ya ce, "Wa! Ashe kaza kin iya yin wannan abun?" Ashe ba su sani wai tana guduwa ne ba. A hakan ne Tana ta yi, tana ta yi, tana tashi sama, tana tashi sama, har ta bar wannan dajin. Suna ga kamar za ta dawo, ba su san wai kazan nan ta yi amfani da wayo ne ta gudu ba. Eh, inda kenan zaki ya rasa naman shi, ya rasa abinci. Dabbobin daji ma ba su ƙara gan mai rawa kuma ba a cikin daji. Shi ya sa a har yau ba ka taɓa ka gan kaza tana zama a cikin daji ba. To, a fatan kun koya wani abu a cikin wannan labarinmu na yau. Sai wani lokaci kuma idan na dawo zan ƙara dawo muku da labarai masu daɗi. Na gode, sai wani rana.